أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Masu kallonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na hukunce-hukunce na addinin Musulunci wanda muke kawo muku a cikin wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin shi wannan shiri. Kamar yadda aka sani, kamar kullum muna tare da babban baƙonmu, shine Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Aqil Algat. Malam, salamu alaikum.
Barka da.
Barka ku da isowa.
Alhamdulillah.
To, masha Allah. To, ba tare da mun ja dogon lokaci ba, za mu je ɗan hutu na lokaci haka, da fatan za a dakace mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To, muna godiya kamar yadda kuke ci gaba da kasancewa da wannan tasha, kuma insha Allahu yanzu ba tare da mun ja dogon lokaci ba a cikin shi wannan gabatarwa, cewa muna fata masu kallon ita wannan tasha ɗin ko kuma wannan fili na hukunce-hukuncen addinin Musulunci, idan ba su manta ba, a wancan lokaci wanda malam ya yi bayanai ɗaya bayan ɗaya kamar yadda ya gabata, cewa malam ya ɗauko bayani dalla-dalla cewa dangane da sura ko kaifiya na ita sallah ɗin. Idan masu kallonmu ba su manta ba, cewa malam a wancan zama da ya gabata an yi bayani ɗaya bayan ɗaya tun daga niyya ta sallah ya zuwa kuma kabbara har ya zuwa ruku'u da sauran dai abubuwa. To, insha Allahu ba tare da mun ja dogon bayani ba, cewa za mu koma wajen malam inda zai yi mana bayani akan abin da ya sauƙaƙa, insha Allah. Gawata malam, kamar yadda a wancan zama da ya gabata kun ɗauko bayani akan ita sujuda, kuma cewa kun yi bayani akan gwargwado yadda abin da ya sauka. To, a gawata malam, cewa don ya zama cewa abin ya ɗan ƙara fitowa fili, masu kallon masu suna so su ji cewa menene ita sujuda ɗin nan, kuma ya ne ake gabatar da ita, cewa ya ni sura ɗinta da kuma ya ne yadda ya dace a zama mai sallah ya yi ita wannan sujuda ɗin. Insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam.
To, duk da cewa mun ɗau 'yan satuttuka muna bayani dangane da abin da ya shafi ita sujjada ɗin, ma kamar yadda kuka yi bayani don mu ɗora akan ainihin ita sallah gaba ɗayanta, kuma in dai ba a manta ba mun ƙara so kan sujjada ne. To, kuma ita wannan sujjada ɗin kusan mun yi bayanin abubuwa da dama a kanta, amma abin da ya rage muna cikinsa ainihin lokaci mana halinsa wancan lokacin shine bayani akan abubuwan da ya wajaba, wato wajibi ne mutum ya yi sujjada, to amma akan wani abu ya wajaba ya sujjada. Wato idan mutum ya tashi yin sallah, shin zai je duk abin da ya ga dama ya sujjada a kansa, ko kuwa a'a akwai wasu abubuwa Waɗanda dole sai an samu ɗaya daga cikinsu sannan in aka yi sujjada a kansa sallah ta yi.
Na'am ga wata malam.
Wanda idan kuma ba a yi sallah sujjada a kan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ba, zai zama kenan sallah ba ta yi ba.
Na'am. To ga ta malam.
To, mun yi bayani yadda ake yin sujjada.
Lalle muna so mu ji waɗannan abubuwa. Na'am.
Da farko muka ce sujjada ana yin ta ne akan gabbai guda bakwai.
Ƙwarai.
Ana ce musu almasajidu sab'a, wato gabban yin sujjada guda bakwai.
Na'am. Na'am ga ta malam.
Na farko akwai aljabha, wato goshi kenan.
To ga ta malam.
Sannan kuma akwai tafukan hannuwa, akwai kuma gwiwoyi guda biyu, sannan kuma akwai tsinin 'yan yatsu na ƙafafuwa.
Na'am ga ta malam. Eh. Na'am. To. Ya. To ga ta.
Kaga idan ka haɗa tsinin 'yan yatsun ƙafafuwa da gwiwoyi guda biyu da tafukan hannuwa guda biyu, kaga da goshi ya zama bakwai kenan.
Na'am. Eh. Na'am. Na'am. Shidda kenan. To ga ta ƙwarai haka yake ga ta.
To amma ita sujjada ɗin nan ba ta tabbatuwa sai yayin da aka ɗora goshi akan abin da ya halatta ya sujjada a kai.
Na'am ga ta.
Wato alal misali, da mutum zai sanya gwiwoyinsa, ya sanya tafukansa, ya sanya ainihin tsinin 'yan yatsunsa, manyan 'yan yatsu na ƙafa, amma bai ɗora goshi ba, to kamar bai yi komai ba.
Na'am. Ga ta malam. Na'am. To. To ga ta malam. Na'am. Kenan sharuɗa na sai waɗannan abubuwa guda bakwai.
Kamar bai yi komai ba. Yauwa, doka wato a lokaci guda in ya ɗora waɗannan gabbai gaba ɗaya, to shine ake guda bakwai akan abin da ya halatta a sujjada a kansa, su ne ake cewa ya yi sujjada.
To. Na'am. Na'am ga ta malam. To ga ta malam. Na'am.
In ba haka ba to bai sujjada ba.
Na'am.
Sai dai cewa ita sujjada ɗin nan, wato in dai mutum ya ɗora goshi akan abin da ake sujjada a kansa, to ba zai ɗaga ba, ba zai ɗago da goshinsa ba.
To. Na'am.
Amma sauran gaban idan ya zamanto ba yana cikin halin zikiri ba ne, wato ya ɗora goshinsa akan abin da ake sujjada a kansa, in dai ba yana cikin zikirin sujjada ba ne, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, baya cikin, ba yana halin faɗar wannan zikirin ba ne, sai ya zamanto cewa ko dai ba wasa ne ba, haka dai wani dai abu ya sa ya ɗaga hannunsa ɗaya, ko ya ɗaga hannunsa na hagu ko na dama, ko ya gwiwarsa, ko kuma ɗaya daga cikin wannan 'yan yatsu na manyan ƙafafuwa, na manyan ƙafa, manyan 'yan yatsu na ƙafa.
Na'am ga ta malam. Eh. Na'am ga ta malam. Na'am. Na'am ga ta malam. Guda biyu kenan.
To in wani dalili ya sa ya ɗaga wannan, to sallarsa tana nan ba matsala.
To. To ga ta.
Amma dole ne yayin da ya buƙaci ɗagawa kada ya kasance yana yin zikiri ne.
To ga ta.
Wato in zai ɗaga sai ya shiru,
To ga ta malam.
yauwa, sai ya gyara gurin nan da zai, yauwa, sai ya ci gaba da zikiri.
Na'am. Sai ya gyara yadda zai ya daidaita cikinsa.
Yauwa, sai wato abin da saboda shi idan mutum ya sujjada wajibi ne akwai abin da ake ce masa at-tam'anina.
To. To ga ta malam.
Wato dole sai ya mutum ya samu nutsuwa.
Na'am.
Menene abin da ake nufi da ita? Shine al-istiqrar.
To ga ta malam.
Wannan al-istiqrar, wato mutum ya tsaya, ya zama ya samu tsayawa tsaf, ba tare da yana yin sujjada yana motsi ba.
To.
Don haka ne ma idan muka duba sai mu ga cewa mafi yawancin mazhabobi da yawa daga cikin mazhabobi, ba ma ainihin makaranta ta Ahlul Baiti ba, sun yi bayani akan cewa wato mutum kada ya sujjada akan abin da zai zama ba mustaqir ba ne.
Ga ta malam. Ga ta malam. To.
Wato abin da yake in ka yi sujjada akai yana motsi, yana harrakawa, yana motsi.
Yana gusa. To ga.
Aka ce to saboda an dole ne a cikin sujjada a samu istiqrar.
Na'am ga ta. To ga ta malam. Ya zama abu ne wanda yake bai gusa bai motsi.
Ya, to don haka shine bai hal idan mutum ya buƙatu da ya motsa wata gaba tasa a cikin waɗannan, to ya kasance ya yi shiru, ya daina zikiri ɗin.
Na'am. To. Na'am. To ga ta malam.
Wato zikiri ɗin na ruku, na sujjada kenan, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi.
Na'am ga ta. To madalla.
Wannan mun yi bayanin sa dai, ƙarin bayani ne muka yi abin nan ɗinsa.
Eh, don ai zama abin ya fito so. Kenan a taƙaice in mutum ya yi sujuda ya zama ya daidaita sosai.
Yawwa, ya daidaita, ya nutsu.
To ga ta malam.
Yawwa.
Ahsant.
To amma mun fara magana akan cewa wani abu ne za a yi sujjada a kansa, kuma muka ɗauko magana cewa wasu sun ɗauki wannan abin ya zamanto musu wani makami na yaƙar makarantar Ahlul Baiti da kafirta makarantar Ahlul Baiti da cewa Shi'a kafirai ne, suna bauta wa ƙasa.
Na'am ga ta malam. Eh, ƙwarai haka yake. Sosai. To ga ta malam. Na'am. To. To ga ta malam. Ya Allah.
Sai muke wancan na fara bayani na ce to ya abin da ya zama wajibi dai shi Allah tabaraka wa ta'ala ya yi bayani akan waɗanda suke ɓoye gaskiya.
Eh, na'am ga ta malam. To ga ta malam.
Tunda malamai sun riga sun sani, akwai muna da malamai jingim.
Eh, ƙwarai haka yake.
Sun riga sun san cewa sujjada akan ƙasa ba matsala ba ne. Bilhassili ma ainihin babu laifi inda za mu ɗan nuna wannan wata ibara nan a cikin wani littafi nan wanda yake da suna Al-Khulasa al-Fiqhiyya ala madhhab sada al-Malikiyya, a cikin juz'i na 1 shafi na 75.
Eh, Allah ga ta To ga ta To ga ta
Idan masu nuna ya kamata su ɗan nuna mana cikin wannan.
Eh, ƙwarai, dan ya zama abin ya fito sosai. Kwarai haka
Idan muka zo a mustawa na fiqihu, saboda wancan wani yayi tambaya.
Nawa ga ta Eh, ƙwarai.
Yawwa, yana da kyau a nuna mana wannan wajen.
Eh, sosai.
Kaga a cikin wannan abin da yake bayani a cikin wannan littafin da zai magana akan ainihin as-sujud, da zai magana akan as-sujud, me yake cewa?
Allah ga ta Allah ga ta
Sai yake cewa as-sujud masul ard aw mattasala biha.
To To ga ta mana.
Wato ka duba ka gani, ta ce as-sujud masul ard aw mattasala biha min shay'in thabitin bil jabha.
Allahu akbar. Na'am.
Wato menene sujjada? Sujjada shine wato ya zamanto cewa an taɓa ƙasa. Wato a sanya goshi ya taɓa ƙasa.
Ya taɓa ƙasa, na'am.
Ko kuma abin da yake yana haɗe da ƙasa ɗin, wanda yake mustaƙir ne, sabit ne, Kamar yadda muka yi bayani, ba abu ne mai motsi ba.
To Allah ga Mustaƙir ne, to. Ƙwarai haka. Ba ma sosai haka yake, ga ta mana.
To idan muka dubi wannan magana ɗin, wannan fa ba magana fiqhun makarantar Ahlul Bait ba ne. Muna magana ne, wannan littafin na Malikawa ne.
To ga ta mana.
Yana magana ne akan fiqhu na mazhaba ta Malikiya.
To ga ta
Da zai bayanin as-sujud sai yake cewa as-sujudu masul ard aw mattasala biha min shay'in thabitin bil jabha.
To sabit.
Yawwa. Wato sujjada shine wato wato goshi ya taba ƙasa.
Na ga ta mana.
Wato me nake so na ce shine duk mazhabobin nan idan ka lura a fatawa ta fiqihu, shine cewa ainihin abin da ake sujjada a kansa shine menene?
Allah ga ta mana. Allah ga ta Shine ƙasa.
Ƙasa.
To Na'am.
Ƙasa. To tambayar da ta rage shine cewa to tunda a ƙasa ake sujada shine asali, to waye ya ce muku idan kun shiga gurin da ba ƙasa sai ku ɗau ƙasa ku shiga da ita?
ta. To ga ta, eh, ƙwarai haka akwai wanda suke ta maganganu akan Akwai buƙata a yi bayani sosai ga ta
Ko ba haka bane? To kafin na ba da wannan amsar, abin da na Yawwa, kafin na ba da wannan amsar, abin da nake cewa shine ita ƙasa ba ita kaɗai ce abar da ake sujada a kanta ba. Ɗaya kenan.
Na'am, ga
Don haka akwai abubuwan da ake sujjada a kansu.
Na'am.
Don haka idan muka komo ainihin a makarantar Ahlul Baiti da suka ce menene ake yin sujjada a kansa, shine ana yin sujjada a kan ƙasa ko kuma abin da ƙasa ta fidda shi.
To ga ta mana, eh, ƙwarai haka yake.
Mun faɗi
Sosai wannan jalsa da ta gabata sosai an yi magana.
akan ƙasa ko kuma abin da ƙasa ta fidda shi, ko kuma mu ce ana sujjada akan ƙasa ne ko abin da ya fito daga ƙasa.
Ta fidda shi sosai. Kwarai haka yake.
Amma wannan abin da ya fito daga ƙasa ya zama ya cika sharuɗa guda uku.
Na'am, ƙwarai haka yake.
Sharuɗan nan guda uku waɗanne ne? Na farko, ya kasance Allah ya ƙona mimma yu'kal.
Allah ga ta mana. Na'am. Na'am, ƙwarai.
Kada ya zama wani abu ne da ake ci, abinci ne. Misali, idan ganye ne, ya zama ganyen nan ba cinsa ba abincin mutane ba ne.
Ga ta mana.
Misali, in muka kalli salak ko zogale ko yaɗiya ko makamantan irin waɗannan abubuwan, kaga waɗannan ai ganyayyaki ne sun fito daga ƙasa, amma kuma ci ake.
Eh, ƙwarai. Nabati ne wanda suke Ƙwarai haka.
To tunda ana cin su ba za a yi sujada a kansu ba.
Na'am, ga ta mana.
Sannan kuma Allah ya ƙona mimma yulbas. Kada ya kasance abin duk da ya fito daga ƙasa amma kuma ba tufafi ake da shi ba, Ba a yin kaya da shi ana sawa.
Ba tufafi ake shi, ƙwarai.
Sannan kuma Allah ya kuna minal ma'adin. Kada ya kasance yana daga cikin ma'adanai irin su ƙarfe, irin su zinare, irin su azurfa, irin su dalma, waɗannan abubuwa ɗin kada ya kasance yana daga cikin irinsu.
Yana daga cikinsu.
To in dai ya zamanto cewa ya cika waɗannan sharuɗa guda uku, ya zamanto cewa Ko dai ƙasa ne ko kuma abin da ya fito daga ƙasa amma ya cika waɗannan sharuɗa guda uku, sai a yi sujjada a kansa. Ashe kenan wace natija za mu samu a nan? Natijar ita ce abin da ake yin sujjada a kansa na farko shine ƙasa ko abin da ya fita daga ƙasa, ba a cinsa, ba a tufafi da shi, kuma ba ma'adani ba ne. To kaga ashe kenan ba kawai akan ƙasa ake sujjada ba. Don haka idan mutum ya samu ƙasa ɗin nan, turba da ake cewa wannan ɗan mulmulan ƙasa da mutane suke gani ana cewa ai shi'a suna bautawa wai ƙasa, a'a, ƙasa ce wacce ake sujjada a kanta. To yanzu amsar menene dalilin da ya sa idan guri babu ƙasa kuke ɗauko ƙasa ku kai ta gurin?
Ƙwarai haka suke cewa.
Wannan idan muka koma, tunda da yanzu ya tabbata ba wai yin sujjada a kan ƙasa ba wai aƙida ce ta shi'a ba kawai, aƙidan musulmi ce gaba ɗaya, fiƙihun musulmi ne gaba ɗaya. Musulmin duniya fiƙihunsu shine abin sujjada na asali shine ƙasa. Illa iyaka ba ƙasa ne kawai ake sujjada a kanta ba, akwai wasu abubuwa. To wannan saɓani akan wani abubuwa ne bayan ƙasa za a yi sujjada a kansu shine saɓanin yake. Wato idan mu ƙara faɗaɗa maganar shine cewa musulmin duniya sun ittifaƙin cewa akan ƙasa ana yin sujjada a kanta, amma banda ƙasa menene kuma za a iya yin sujjada a kansa? A nan ne za a samu daɗi da ƙari, wasu su ƙara wasu su rage. A makarantar Ahlul Baiti shine cewa banda ƙasa shine sai abin da ƙasa ta fitar ko menene ya cika sharuɗa guda uku. Amma idan muka duba sauran mazhabobin, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, da sauran waɗannan abubuwa ɗin. To amsar tambayar shine mai isa kuke ɗauko ƙasa ɗin ku tafi da ita? To shine abin da za mu gaya muku shine na farko ya kamata kowa ya kula da wannan. Idan ka samu ƙasa kai sujada akan tafa bihi, ɗaya kenan. Idan baka samu ƙasa ba sai ka nemi ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da ya halatta a sujada a kansu. Amma ita ƙasa musamman a makarantar Ahlul Baiti shine abin da ya fi mustahabbi a sujada a kansa. Don haka ita wannan ƙasa ɗin babi ne na istihbabi ɗin ake ɗaukanta a fiƙihun makarantar Ahlul Baiti kenan, sai a tafi da ita a je a yi sujada a kanta. To amma idan muka koma wajen makarantar 'yan uwan Ahlus sunna, za mu ga cewa ita ma wannan magana a ruwayoyi ingantattu akwai su, ba ƙasa kaɗai ba. Duk wani abu da ya halatta a yi sujada a kansa, idan mutum ya ji ya samu kansa a wajen da ba zai, a wajen da babu abin da ya halatta ya sujada a kansa, to sai ya tanaji abin da zai sujada a kansa, domin in ya je gurin da babu abin da ya halatta ya sujada a kansa sai ya yi sujada a kan abin da ya zo da shi, sawa'un wannan abin ƙasa ne ko ba ƙasa ba ne.
Kenan a taƙaice dai a nan ga malam, duka dai musulmi an yi ittifaki sujuda kan ƙasa.
Na'am.
Kenan inda bambancin yake cewa kamar yadda wasu suke ganin cewa ana ɗaukar kuma ana shiga da ita.
Yawwa, shine abin da muke so, babban kuma jan hankalin da muke a kansa shine shi na farko jahilci ba uzuri ba ne da zai sa ka ci zarafin wani. Idan baka san abu ba ka diran ma wani ka kafirta shi, to rashin sanin ka ba zai zama maka uzuri a wajen Allah ba. Wajibi ne idan aka ce maka shi'a suna bauta wa ƙasa, sai ka ce to ko shi'awa wai kuna bauta wa ƙasa? Sai mu ce maka a'a, ƙasa abu ne wanda Allah ya umarni a sujada a kansa, kuma dukkan musulmi sun yarda da wannan. Illa iyaka shi mabiyin makarantar Ahlul Baiti sakamakon ainihin istihbabun wannan, in ya samu kansa gurin da babu ƙasa, tunda a mazhabarsa ta fi komai ainihin kyawun ai sujada a kanta, sai ya tanadi wannan ƙasar, sai ya tafi da ita gurin, sai ya Ya zama ya yi sujada a kai, sai mu gaya maka haka. Ko ba haka ba ne?
Kenan a taƙaice ga malam, in na ga abu kawai akwai buƙatar yi bincike.
Akwai buƙatar kai tambaya.
Kai ya zama na yi hukunci.
Yawwa, idan kuma hukuncin ya tashi, kai ka ga wannan mabiyin makaranta Ahlul Baiti yana yin abu, sai ka je kuma ka tambayi wanda yake kafirta shi, sai ya ce kai ƙyale kafiri.
Na'am.
Ko ba haka ba ne?
Ƙwarai haka yake.
Yanzu misali, idan kana son ka san ɗariƙar Kadiriya, kawai sai ka tafi gurin ɗan izala ka ce masa, "Ɗan izala, me Kadiriya?"
Na ga ta malam. Allah.
Tashin farko zai ce ma kafirai ne, mushrikai ne.
Ƙwarai haka.
Amma in ka tafi gurin bakadiri ka ce masa, "Gafarta malam, ya shehi, ina son in san me ɗariƙar Kadiriya," sai ya gaya maka, ya ce abu ne wanda yake ana tarbiyyar rai ne, tarbiyyar Tsarkake ruhi da zuciya ta hanyar samun kusanci da Allah ta wajen yin zikirori.
Kana so amma bayani. Sosai. Ruhi. Na gata. Kaza.
Kuma zikirorin nan da yawa daga cikinsu an karɓo su ne silsila har zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu Na'am, ga Sai ma ƙwarai haka yake sosai.
Sai maka wannan bayani din. Ka gani akwai bambanci.
Haka yake.
Shi ko wancan kana kaga akwai bambanci tsakanin sama da ƙasa.
Kenan a taƙaice ga ta mana, kowane abu akwai ahalinsa.
Ko wani abu akwai ahalinsa, sai ka tambayi ahalinsa.
Na'am, ga Na'am.
Yawwa. To amma idan muka koma hadisai na littattafai na makaranta ahalin sunna, sai mu ga sun nuna mana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da sahabbai sun kasance idan za su yi sallah suka samu kansu a gurin da babu abin da ya halatta su yi sujada a kansa, ko kuma ma da akwai ɗin amma wataƙila ko wancan ya fi, sai su tanadi abin sujjadan nan sai su tafi da shi.
Na'am, ga mana. Na'am, ga ta Ga ta To ga ta ma, lalle masu kallon suna so su ji wannan bayani, ga ta mana.
Akwai riwaya.
Na'am, ga ta mana.
Na'am, akwai riwaya da ta zo ainihin ita wannan riwaya a cikin Sahihul Bukhari da ta zo cewa, wato abin da take nuna wannan, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ana mamakon ruwan sama, amma bai fasa yin sujjada akan ƙasa ba.
Ga ta mana. To ga ta mana. To ga ta mana. Allahu akbar. To. Na'am, ga ta mana.
A cikin menene yake cewa, ga ruwaya inda yake cewa na'am, yake cewa i'takafna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam al-ashr al-awsat min Ramadan. Yace mun yi itikafi da Annabi A cikin Sahihul Bukhari.
Wannan a cikin Sahihul Bukhari. To ga ta.
Yawwa, mahallu shahid din nake son na kai kansa. A ƙarshe me yake a nan in muka ƙaro sai ke cewa inni ra'aitu layl, ba nan nake so ba, ƙarshen ruwayan nake so.
To ga ta.
Yake cewa na'am, wa inni ra'aitu anni asjudu fi ma'in wa tin.
To ga ta mana.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake, wato yake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wa yake cewa ya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yawa, shi Annabi sujjada yake, ga ruwa ana yi, ga ƙasa ta jiƙe, amma duk da haka ya ɗora kansa a kanta yana sujjada.
Shi wannan sahabi yake cewa To ga ta Na'am.
Ka gani ko? Shine yake cewa don haka yake cewa kun ga yanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya kasance. Shi sai yake cewa fara'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi sallama yasjudu fil ma'i wat tin.
Allahu.
Naga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana sujjada a cikin ruwa, wato ana wannan ruwan saman, amma duk da haka bai fasa sa kansa a ƙasa ba.
Allah.
Hatta ra'aitu athara dini fi jabhatihi.
Allah.
Har sai da na ga ƙasa ta makale, wato ƙasa ta makale a jikin goshin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
laƙiɓe saboda lema. Allah. Na'am.
Tana iya ka ce to ai dai ba ɗaukan ƙasa ya tafi da ita ba.
Allah ga ta.
Ko ba haka ba ne?
A ƙara dai bayani sosai.
Ai muna magana yau abinda muke magana cewa idan mutum ya samu kansa gurin da zai sujjada, wato yana iya tafiya da abin sujjada ya je gurin da shi.
To ga ta.
To.
Na'am. Ga ta.
Wannan ita kuma wannan ita wannan riwaya din, a wato shi kuma wannan sahabi yake ta kunna nusalli a cikin dai Sahihul Bukhari.
To ga ta ma, ko sun kawo sunan sahabi?
Eh, yawa, yake cewa, bari in karanta riwaya din.
Na ga ta.
Yake cewa kunna nusalli ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam fi shiddatil har.
Na ga ta. Na'am.
Mun kasance muna, Anas dan Malik ne.
To, Allah Na ga ta.
Anas bin Malik ne. Na'am, Anas bin Malik shine ya rawaito riwaya.
Shi sahabi ɗin da ya rawaito.
Yawwa, sahabin Annabi ne Anas bin Malik.
To ga ta malam.
Yawwa, a cikin Sahihul Bukhari, hadisi mai lamba ta 1208.
Na'am, ga ta ƙwarai haka yake.
Yake cewa yawwa, an aka duba lambar hadisin ya fi.
Sosai. To ga ta malam, haka yake.
Yake cewa kunna nusalli ma'an nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi shiddatil har, mun kasance muna sallah tare da Annabi a cikin
Za a gwada shi wannan abin nan ɗin ne ko?
Eh, da yake to ana iya gwada shi, da yake ba ainihin na ɗauko rubutun ne.
Don ya zama masu kallo sun fa'idantu.
Yau wato suna ana iya nuna sai su kalli ainihin shi Shi hadisi ɗin.
Sosai. Hadisi ɗin. Sosai haka yake, ga ta malam.
Na'am. Yawwa.
Yawwa.
Ga gurin nan, ga gurin da muke magana shine yake cewa kunna nusalli, yake cewa kunna nusalli ma'an nabi sallallahu alaihi wa sallam fi shiddatil har, mun kasance muna sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin tsananin zafi.
To ga ta
Fa idza lam yastati ahaduna an yumkin aw an yumakkina wajhahu min al-ard. Idan ɗayan mu ya kasa sanya goshinsa a ƙasa, basata thawbahu fasajada alaihi, sai ya buɗe tufafinsa sai ya salla a kansa.
To saboda zafi. To ga To ga ta malam.
Ka ji wannan magana?
Na ya ji wannan magana, ga Eh, ƙwarai haka yake.
Ina dai tuho da mutane ne.
To cikin Sahihul Na ga ta malam.
Yau a cikin Sahihul Bukhari. Na'am, ita kuma wannan ruwaya ɗin ta gaba yake cewa, wato wacce ruwaya bata gama yi mana bayani ba, to sai ake yaya?
To na'am.
To a ciki ɗaya ruwayar kuma gashi me take cewa, ita kuma a cikin Sahihu Muslim. Me yake cewa? Wannan Hubab bin al-Art shine ya rawaito wannan ruwaya din.
To ga
Yake cewa ataina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fashakauna ilaihi harrar ramda.
To ga ta malam.
Mun tafi wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai muka kai masa ƙara cewa ƙara tsananin ainihin zafi idan dutse ana rana, in dutse ko tsakuwa in suka sha rana sai su zama suna ƙona goshi in an ɗora.
Eh, na'am, ga
Wato me ake so waɗannan hadisan me suke nuna mana? Abin da ake sujjada a kansa a ƙasa ne. Har ta kai sahabbai komai tsananin wahala ba sa ƙin ɗora kai a ƙasan nan, ko za su ƙone, ko goshinsu zai ƙone.
To Na'am, ga ta
Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana sujjada a kan ƙasan nan ko da ana ruwa kuma ko da akwai tsananin zafi.
Eh, na'am, ga ta.
Ina fatan an fahimci ruwayan nan da nake kawowa.
Ina fahimta, malam.
Wato ina daɗa faɗa cewa ita wannan ƙasar a kanta ake sujjada, komai wuya komai daɗi.
Taƙaice dai ya lazumta ita ɗin ce dai, To ga ta malam.
To amma ana jin ga tsananin abin nan, ana tambayar Annabi, to ya zami ne mu samu sassauci na wannan al'amari din?
To ga ta
Yake cewa to da muka je gurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, muka kai masa ainihin, muka gaya masa gashi fa halin da muke ciki.
To ga ta malam. To ga ta malam, wannan ruwaya za ta abin nan ko za mu ɗan je hutu Eh, insha Allah.
To shikenan. Na'am.
To masu kallon mu, da fatan za a ɗan dakace mu, insha Allah za mu je ɗan hutu dai haka, da fatan za a ci gaba da kasance a cikin wannan tasha ɗin insha Allah.